Kar ku bi son zuciya wajen ba da shaida, bi an tuhabu ko tuhabul gani, ku so mawadaci, lidrahu, domin ku sami yardarsa, awul faqira, ko kuma talaka, rahmatul lahu, dan ku tausaya masa. Kar ku yi haka nan. Ai an ta'adilu, Allah ta'adilu, tamilu, kar ku karkata, anil haqqi, daga barin gaskiya. Wa in talu taharifu shahadata, idan kuka kawar da shahada, kuka kauce wa shahada, kuka karkata daga barin ainihin wato shaida ta gaskiya. Wa fi qira'atin talu ko bi hazafil wawil al-ula takfifan, aw tu'ridu an adaiha, ko kuka bujira daga barin ba da shaida ta gaskiya. Fa inna Allaha, ku sani lallai Ubangiji, kana ya tabbata, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, kabiran, masani ne, fa yujazikum bihi, zai muku sakamako akai.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda kuka ba da gaskiya, to aminu, dawamu alal imani, ku dawwama akan wannan imanin naku, billahi, da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa kitabin ladzi nazzala ala rasulihi, da littafin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake saukarwa akan manzansa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa huwa alqur'anu, shine Qur'ani, wa kitabin ladzi, da littafin nan, allazi, wannan, anzala min qabl alqur'ana, wanda aka saukar da shi kafin zuwan Qur'ani, ala rusuli, akan ma'aika, bi ma'ana kitabu da aka ce anan alkutubu. Bi qira'atin bil bina'i lil fa'ili wal fi'laini ko. Wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafurce wa Allah, wa mala'ikatihi, ya kafurce wa mala'ikun Allah, wa rusulihi, ya kafurce wa ma'aikai na Allah, wal yawmil akhir, ya kafurce wa ranar ƙarshe, faqad dalla, haƙiƙa ya bata, dalalan, bata, ba'idan anil haqqi, wanda yayi nesa daga barin gaskiya.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Innal ladhina amanu bi Musa, sano waɗanda suka ba da gaskiya da Annabi Musa, wa humul yahudu, sune Yahudawa, summa kafaru bi ibadatil ijli, sannan kuma sai suka kafirce saboda bautar dan maraƙi da suka yi kwana 40, summa amanu ba'dahu, bayan nan kuma sai suka yi ba da gaskiya, summa kafaru bi Isa, kuma sai suka kafirce wa Annabi Isa alaihi salam, su mazdadu kufran, sannan sai suka daɗa wani kafircin wanda duk ya fi wanda suka yi a baya, saboda me? Sun kafirce bi Muhammadin, sun kafirce wa Annabi Muhammadu. To lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah bai zamanto zai musu gafara ba, ma aqamu alaihi, matukar suka tsaya akan kafirce wa manzon Allah, wala yahdihim sabila, Ubangiji subhanahu wataala bai zamanto zai shiryatar da su tafarki na gaskiya ba.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya Muhammad, ya Annabi Muhammadu, bashir ai akhbir almunafiqina, ka baiwa munafiqai labari, bi anna lahum azaban aliman, suna da azaba mai radadi, mu'limin, wa huwa azabun nari, ita ce azabar wuta. Su ne waɗannan allazina badalun aw na'atin lil munafiqina, canji ne daga ainihin wancan munafiqai din, yattakizuna kafirina, wanda suke riƙar kafirai, awliya'an mutawala umurihim ko min dunil mu'minina, suke barin mu'minai, bima yattahamuna fihim min alquwwati, saboda wai abin da suke gani a wajen kafirai na ƙarfin makamai da suke da shi. Duk ƙarya ce, in ka tsaya akan gaskiya duk wannan makaman ƙarya ne. A yabtaguna a ya ɗalibuna inda humul izzata, shin yanzu sa dinga neman wata buwaya? Istifhaman inkari, ai la yajiduna ha indahum, ba za su samu wani girman daraja a wajen kafirai ba. Fa innal izzata lillahi jami'an, su sani girma Da buwaya gaba ɗaya na Allah ne, fi duniya wal akhirati, a duniya da lahira. Kana kallo ba kaga irin gangamin da ƙasashen yammacin Afirka suka yi wa Nijar, amma da sojan nan ya banza, aka gama atisayen, aka yi komai, aka zo kuma aka ce an fasa. Fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Wala yanaluha, ko ba za su samu wannan abun ba, illa awliya'uhu, sai dai a wajen masu soyayya ga Allah, su ne suke da ƙarfi da buwaya.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Wa qad nazzala bil bina'i lil fa'ili wal maf'uli, haqiqa an sassaukar alaikum a gare ku fil kitabil qur'ani, a cikin littafin alqur'ani, fi suratul an'ami, a cikin suratul an'ami, anna mukaffafatan wa ismuha mahzufun, ko ai annahu idza sami'tum ayati llahi alqur'ana, idan kuka ji ayoyin alqur'ani, yukfaru biha, sai ku ƙara sai ku kafirce da ita, wa yustahza'u biha, sai ku dinga izgili da ayar qur'ani. Irin waɗannan mutanen, fala taqudu ma'ahum alkafirina wal mustahzi'ina, kar ka zauna tare da masu kafircewa alqur'ani, masu izgili da alqur'ani, hatta yaqudu fi hadithin ghairihi, har sai sun bar kutsawa cikin karatun alqur'ani da maganganun Allah, sun koma cikin wata magana daban. To sannan in za ka zauna tare da su sai ka zauna. Innakum, idan ya zamanto kun zauna tare da su, shine in ka attum ma'am, idan kuka zauna tare da su, misluhum, kun zama misalin su, fil ismi, cikin ainihin wato alhaki da zunubi. Inna Allah, lalle Ubangiji, jami'ul munafiqina, zai taro munafiqai, wal kafirina, da kafirai, jami'an, gaba ɗayansu, fi jahannama, cikin wutar jahannama. Kama ijtama'u fi duniya, kamar yadda suka taru a duniya, alal kufri, akan kafirci, wal istihza'i, da yin izgili.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Alladhina badalun min alladhina qablahu, ko alladhina sune waɗannan nati, yatarabbasuna yantaziruna bikum ad-dawa'ira, suna jiran kewayawar zamani a gare ku. Fa in kana lakum fatahun zafarun wa ganimatu, idan kuka samu rabautuwa, kuka samu cin ganima, minallahi, daga wajen Ubangiji, qalu lakum, sai su ce da ku, alam nakum ma'akum fid dini wal jihadi, shin ba mu zamanto muna tare da ku bane a cikin addini da kuma yaƙi? Fa aduna minal ganimati, ku kawo rabon mu ku ba mu daga cikin ganima. Wa in kana lil kafirina nasibun min az-zafari alaikum, idan kuma kafirai ne suka rabautu akan ku, qalu lahum, sai su ce da su, alam nastawil alaikum, alam nastadilu alaikum wa naqdiru ala akazukum wa qatalukum fa abaqina alaikum, shin ba ku san lokacin da za a yi yaƙin ba? Muna kallon ku, muna da ikon mu kashe ku, muna da ikon mu kama ku, ba mu kama ku ba, kuka yi nasara akan musulmi. Abinda za su gaya wa kuma kafirai kenan idan kafirai ne suka yi nasara. Kaga suna nufin su suna tare da musulmi kuma suna tare da kafirai. Allah ya ce shi addinin musulunci ba a masa haka. Alam namna'akum ko minal mu'minina an yazfaru bikum, shin ba mu ne muka hana mu'minai su samu nasara akan ku ba? Bi takazirihim, da tabar da su, wa mara salatihim ko bi akbarihim, ba mu ne muke aiko muku da labarin su ba ga halin da suke ciki? Ai da mu ne muke muku wannan. Falana alaikum minna, to dan haka dole muna da kyauta da za ku ba mu a gare ku. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, fallahu ya hukumu bainakum, Allah zai hukunci a tsakankaninku, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, bi an yudkhilukum aljannata, ya shigar da ku aljanna, wa yudkhiluhum an-nara, ya shigar da su wuta. Walan yaj'al Allah Allah bai saka lil kafirina, ga kafirai, alal mu'minina, akan mu'minai, sabilan, tafarki, bil istisali, a ce kafirai ne za su yi nasara su karar da musulmi. Allah bai yi alkawari akan wannan ba.